Amin wa antum bi khair. To, ita dai murna duk lokacin da aka ce imma sallah ƙarama ko sallah babba, ga al'ummar Hausawa sukan samu farin ciki wanda yake baya misaltuwa. Wani imma daga wannan ranar ba za a ƙara yin wata idin da shi ba. Wani kuma za a yi idin da shi, wala Allah yana cikin wani hali. Ma'ana abin da nake nufi, kafin shekarar ta zagayo wani ya mutu ya koma ga Ubangiji. Wani kuma bai da lafiya, gashi yana rayan amma ba zai samu damar da zai taka je idi ba. Ba ta ya sa sabon kaya yake ba ko ta jiran wani abinci mai daɗi, a'a, ta lafiyarsa yake a wannan lokaci. Don haka idan sallah ta zagayo, Allah ya baka da ranka da lafiyarka, to al'ummar Hausawa suna jin daɗi fiye da yadda zan misalta ma ita a yanzu. Suna jin daɗi sosai. Kama daga lokacin ba ma za ka tabbatar da haka ba sai mutum ya sa sabon kayan ya fita cikin al'umma yana yawatawa tukunna za ka tabbatar tabbas wane yau yana cikin farin ciki. Ko da a unguwa irin mutanen nan ne wanda ba su da yawan shiga cikin jama'a. Sabida wani za ka ga ba wai mutanen ne baya so ba, a'a, ayyuka ne suke masa yawa. Idan ya fita tun safe baya dawowa sai dare. Amma sakamakon bukukuwan sallah za ka ga ya ɗauki wani hutu a wajen aikinsa. In ma ɗan kasuwa ne ko kuma a'a ma'aikacin gwamnati, za ka ga sabida wannan sallar ya ɗibi wani lokaci wanda zai zauna kawai a yi, me zan ce, tahiyyar wa ta'aruf. Da farko dai ina miƙa godiya ta ta musamman ga wannan kafa ta sadarwa ta New Africa TV Hausa da suka bani wannan dama. Da zan miƙa godiyata ta musamman da gaishe-gaishe na ga 'yan uwana, ga abokanan arziki waɗanda suke kusa da ni da waɗanda suka yi nesa da ni. Da farko ina miƙa gaisuwa ta ga mahaifiyata da mahaifina, gaisuwa ta musamman a gare su da fatan sun yi sallah lafiya. Sannan ina miƙa gaisuwa ta ga 'yan uwana, yayyena, ƙannena, abokanaina, da fatan dukkaninsu sun yi sallah lafiya. Sannan ga iyayen gidana, wanda domin na ce ma abin da yawa mutuwa ta je kasuwa, ga iyayen gidana suna nan, wanda sabida yawansu ba zan iya irgo su ba. Su ma ina miƙa gaisuwa ta ta musamman da fatan sun yi sallah lafiya. Sannan gaisuwa ta ta ƙarshe ga iyalina, uwar gidana da yarana Amir da Shahid da Safa da Marwa da Huda.
Na'am, da fatan dukkan sun yi sallah lafiya.
Da fatan dukkaninsu sun yi sallah lafiya.